Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da warhaka. Da fatan dai mun tashi lahiya, ina muku fatan alkhairi. Masha Allahu, alhamdulillahi, abunda za mu yi ma Allah godiya. Kamar yadda ƙasashen AES suke ta ci gaba da ƙoƙari na yadda za su huddo kuɗinsu na bai ɗaya. To alhamdulillahi, masha Allahu, mun yi ma Allah godiya, kuma muna fata ga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mamu wannan lokaci da za a fara aiki da waɗannan kuɗaɗe na AES na ƙasashe guda uku, Niger, Mali, Burkina Faso. Waɗannan tahiya da kuka gani, to alhamdulillahi, kamar yadda muke ce muku, ku ƙara yin haƙuri kuma ku ƙara jajircewa, ku ƙara yin tsayuwa tsayin daka. To haka shuwagabannin ƙasashenmu na Niger, Mali, Burkina Faso, haka su ma suke tsaye tsayin daka a koda wane lokaci na su ga cewa sun share ma al'ummarsu hawaye, sun share ma talakawansu hawaye daga abin da ya shafi tattalin arziki, kwanciyar hankali da sauran abubuwa waɗanda suka shafi al'umma. Alhamdulillahi, abin da za mu yi ma Allah godiya shine banki dai wanda za a kafawa na ƙasashen AES, to insha Allahu, Allah ya so ya yarda, a Burkina Faso ne za a kafa wannan banki. Masha Allah. Wato a Burkina Faso ne za a kafa wannan banki na ƙasashen AES. Kuma idan ba ku manta ba, tun baya mun faɗa muku cewa akwai taro nan gaba wanda shugabannin ƙasashen nan za su gudanar da shi domin a ƙaddamar da Confederation kin da aka yi domin tabbatar da ingantaccen tsari wanda zai sa kuɗaɗen nan su fara aiki da sauran shirye-shirye waɗanda suke ƙasa a ƙarƙashin Confederation kin nan da aka yi. Domin yanzu AES ta tashi daga Alliance des États du Sahel, ta ƙara komawa Alliance des États du Sahel Confederation. Kenan ƙarƙashin Alliance des États du Sahel, ƙarƙashinta kuma aka ƙirƙiro Confederation. A ƙarƙashin Confederation kuma akwai abubuwa a ƙasa waɗanda za su hutawa, waɗanda za su kaiwa ga talakawa, waɗanda za su yalwata a cikin ƙasashen nan na yankin Sahel, waɗanda za su ƙara haɓaka waɗannan ƙasashe kamar yadda kowa ya sani. Waɗannan ƙasashe dai a halin yanzu suna cikin wata tsama tsakankaninsu da ƙasashe waɗanda ba tafiyarsu guda ba, waɗanda ba tsarinsu guda ba. Domin waɗannan ƙasashe su kuma ana amfani da su domin su ga sun kawo ma waɗannan ƙasashe na AES cikas. Domin ita ƙungiyar AES a tafiyar da ake ba wai a Afirka kaɗai ba, a ƙasashen Turai wannan AES kin ta tsone musu ido, wannan AES kin ta tsone musu ido kuma suna tsoronta, sabida AES ta ƙumshi rukuni guda uku ne, kuma dukkan waɗannan ƙasashe babu ƙasar da ba ta da ƙarfin tattalin arziki. Duk waɗannan ƙasashe babu ƙasar da ba ta da ƙarfin tattalin arziki. Tun daga ƙasar Mali idan ka ɗauko zuwa Burkina, ka dangane zuwa Niger, babu ƙasar da ba ta da ma'adanai na cikin ƙasa, babu ƙasar da ba ta da zinariya, babu ƙasar da ba ta da man fetur. To alhamdulillahi, kenan kun ga waɗannan ƙasashe kuɗinsu da za su hudawa za su yi daraja, za su yi kuma ƙarko, sabida suna da ƙarfin tattalin arziki na cikin ƙasa. Dama mafi yawanci ana auna abin da ƙasashe suke haƙowa daga cikin ƙasashensu, menene shi. To alhamdulillahi, kun ga Nijar ga uranium, ga man fetur, ga charbon, Ga wane ne, ga wane ne, ga su nan abubuwa fircik. Haka ƙasar Mali su ma ga su nan wurin fircik, haka Burkina Faso. To waɗannan ƙasashe idan suka ƙaddamar da waɗannan kuɗi nasu, kuɗi ne waɗanda za su ba da mamaki a cikin nahiyar mu ta Afirka. Sabida kuɗi ne za mu iya ce muku sai kun ga ƙarfin aikinsu, sai kuma kun ga yanayin tafiyarsu, to ku da kanku za ku san cewa lalle shugabanninmu ba ƙaramin jajircewa suka yi ba. Kuma dukkan waɗannan ƙasashe sun samu goyon baya daga manya-manyan ƙasashe na duniya. Waɗannan manya-manyan ƙasashe na duniya irin su ƙasar Rasha, irin su ƙasar China, irin su ƙasar India, irin su Afrique du Sud da Iran. Sun samu sahalewar waɗannan ƙasashe domin ƙaddamar da kuɗinsu, su ma su dinga amfani da su domin ci gaban tattalin arzikinsu. Kenan waɗannan kuɗi na AES, insha Allahu, in Allah ya so ya yarda, nan da wani lokaci al'umma za su bayyana wa'annan kuɗi. Ku ƙara azama, ku ƙara nuna goyon baya 100% ga shugabanninmu na ƙasashen AES, Niger, Mali, Burkina Faso da kuma sauran ƙasashe waɗanda suke kwaɗayin su ga sun shigo cikin wannan tahiya ta AES. Ba mu buƙatar ƙasashe masu zagon ƙasa, ba mu buƙatar ƙasashe waɗanda ba za su iya jajircewa ba a cikin neman 'yanci. Domin wannan tafiya ta AES tahiya ce ta neman 'yanci tsantsagwaron shi. Duk ƙasar da kau take neman 'yanci, dole ne a sha wahala, dole ne a gamu da ƙalubale iri daban-daban, amma in aka jure, aka daure, to ƙasashe za su samu ci gaba, al'ummar ƙasashe za su samu yalwata da ci gaba da tattalin arziki da samar da tsaro mai inganci. Waɗannan ƙasashe a nahiyar mu ta Afirka, yammacin Afirka, babu wata ƙasa da ta kai su yawan makamai na zamani a fannin yaƙi dai. Babu wata ƙasa a wannan yanki da ta kai su. A baya-bayan nan mun ji ƙungiyar CEDEAO tana shirin ta yi wani atisayen soji, tana kiran waɗannan ƙasashe su shigo ciki. Abin da za mu kira ga shugabannin ƙasashen AES, ku yi tsaye tsayin daka ku kare yankinku, kar ku yarda ku haɗa gwiwa da CEDEAO, kar ku yarda ku yi haɗin gwiwa da su, sabida za su kawo muku ƙalubale. Mu kuma ba za mu yarda ba, ba kuma za mu amince ba. Kowa ya riƙe yankin shi. Ƙasashenmu, shugabanninmu ta kowane fanni suna huddo hanyoyin da za mu yi sécuriser kin yankinmu, a bashi tsaro, al'umma su kwana lafiya su.